Labaran Jamhuriyar Nijar da ma Yammacin Afirka da kuma abubuwan da ke faruwa a yankunan Afirka, abin da ya shafi ƙasashen na Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Senegal. A wannan rana dai za a iya cewa bayan bikin rufe wato ƙungiyar ECOWAS da Jamhuriyar Nijar ta gudanar na cewa dai yanzu an kawo ƙarshen alaƙa tsakaninta da ita, da kuma gargaɗi ga ƙasashen Turawa, musamman ma Faransa, cewa an hana duk wata zirga-zirgar jiragen ƙasar da kuma yin shawagi a sararin samaniyar Jamhuriyar ta Nijar. An dai gudanar da bikin wato binne ECOWAS a wato Jamhuriyar Nijar ɗin wato a Niamey. Yanzu haka dai za a iya cewa kuma ECOWAS ɗin ta nuna damuwarta dangane da jingine batun zaɓen shugabancin ƙasar Senegal, wanda za a iya cewa shugaban ƙasar ya ƙara sanar da cewa an tabbatar da ɗaga wannan al'amari. Ƙungiyar da ECOWAS ta sake nuna damuwarta dangane da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke tattauna dangane da yin sharhi kan al'amuran yau da kullum da batun wato kawo ƙarshen alaƙa da ƙungiyar ECOWAS da Nijar ta yi da kuma ƙulla sabuwar alaƙarta da za ta yi da ƙasar Turkiyya, wanda kuma hakan zai taimaka ma Nijar ɗin ta fuskokin tsaro da ma ƙasashen da suka shafi Mali da Burkina Faso. Yanzu haka dai ƙungiyar ta ECOWAS za a iya cewa tana ci gaba da rasa mambobinta, sannan kuma tana fuskantar ƙalubale a yammacin Afirka, musamman ma duba da yadda aka ga Nijar ɗin ta yi wacankali da ita kuma ta raba gari da ita. Ƙasar Nijar ɗin dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ƙara ma wato sauran ƙasashen Afirka ƙwarin gwiwa. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa ƙasar Senegal ma dai an ƙi gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda hakan ya fusata ƙungiyar ta ECOWAS, kuma bata ji daɗin wannan sanarwa ba da ta nuna cewa ba za a yi wannan zaɓe a yanzu ba. Ƙungiyar dai ta ECOWAS da yanzu haka ke ƙoƙarin ganin cewa ta sulhunta tsakaninta da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar, duk da yake dai tuni su sun riga sun gama yanke alaƙa da ita. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya tabbatar da cewa ba wai iya ƙungiyar ECOWAS suka raba gari da ita ba, dukkan wasu ƙasashen Turawa da wannan ƙasashe nasu za su zauna a ƙarƙashinsu suna masu bauta. Tuni dai sun haramta duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da su. Wannan dai yana nuni ne da cewa yanzu haka akwai buƙatar cewa wannan ƙasashe za su zama ƙasashe ne masu 'yancin kansu, kuma za su tabbatar da samawa al'ummarsu wato cikakken 'yanci. Domin yanzu duk wata alaƙa da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar za su yi ta ne a matsayinsu na ƙasashe masu cikakken 'yanci. Domin kuwa shekarun baya za a iya cewa ana yin wato rabo ne ko kuma ana kasawa ne wato a faifai. Sai dai kuma za a iya cewa ƙasashen wato Turawa su ne suka fi cin gajiyar ƙasashen Afirka. Mafi yawancin lokuta ma sukan yi amfani da kuɗaɗensu a matsayin cewa sun ba su rance. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa irin wannan al'amari ya zo ƙarshe.